Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Ke dubanta a wulaƙance ta ce, "Ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni, nan gidana ne, abin da na dama shi ake sha, shi ma kwana biyu na sarara masa ne, amma tun
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Na sarara masa ne, amma tun da haka ya zaɓa zan yi maganin ku duka. Ki saka a ranki ke 'yar aiki ce kawai a gidan nan. Kullum da yamma idan yara suka taso daga makaranta za ki wanke musu yunifom, ki goge musu shi tas. Wanke-wanke da duk wani aiki a gidan nan ke za ki dinga yin sa. Idan kika ga dama ki gaya masa, babu abin da zai iya yi a kai. Bari in gaya miki ƙiri-ƙiri, idan kika sake kiransa da Abba sai kin bar gidan nan dan bai haife ki ba. Kuma wanki ba na yara kawai ba, kaya ko na waye sai kin wanke a gidan nan. Tashi mu je ma ki fara aikin ki daga yanzu, mummunar banza kawai. Rahama ta kwashe da dariya ta ce, "Ni wallahi fuskar ma dariya take bani. Wannan baƙi kamar an dangwala, kamar a dangwala. Rabu da ita, tashi ki wuce." Ummi kaf maganganunsu babu wanda ya ɓata wa Ummi rai, dan ba yanzu aka fara yi mata ba. Ƙwace mata kaya ya fi komai ɓata mata rai. Sai dai wata zuciyar ta ce, da kin san zaki samu ne? Saboda tsabar mugunta akwai injin wanki a gidan kuma akwai mai guga, amma Farida ta tula wa Ummi kayan makarantar su Abdul na boko da islamiyyar su. Kusan kowanne nasa set uku, da na makarantar boko har na islamiyya. Ummi ko a jikinta ta durƙusa ta fara wankin kayan nan. Ta Ummi ta wanke su, kasancewa ta riga ta saba da wahala tun a gaban iya. Bayan ta gama, cike da mugunta Rahama ta ja ta kicin ta saka ta sassauke kwanukan da sun fi wata 6 ba a sako su an yi amfani da su ba. Ta ce Ummi ta wanke. Babu ƙiuya ko ƙosawa Ummi ta wanke su. Duk yadda suka wahalar da Ummi a yammacin nan har zuwa bayan isha, ko da wasa bata nuna musu gazawarta ba. Kwanaki 3 da zuwanta gidan, rashin mutunci da kyara har haka babar su Abdul suke yi mata da yaranta da ƙanwarta, kuma wasu lokutan a hana Ummi abinci. Sai dai lokaci ɗaya kawun nata ya rage bata wannan kulawar da yake bata da farko. Hakan sam bai damu Ummi ba, dan gani take duk wahalar da za ta sha ba za ta kai ta gidan Iya da Idris ba. Ranar Lahadi suka koma ganin likita, sai dai Ummi ta ji daɗin amfani da magungunan, don kuwa sosai ya yi mata sauƙi ba kamar da ba. Likita ya duba ta ya rubuta mata magunguna. Allah ya sa kawu Yahaya bai yi ƙoran baki ba, ya sanar masa magungunan da take sha. Likitan ya ce ta ajiye su ta gama shan na asibitin, idan suka ƙare ta ci gaba da wancan. Ya yi masa godiya suka tafi gida. Suna tafe yana rarrashin Ummi yana yi mata nasiha. Sai da Ummi ta yi sati 2 cif a gidan, baban su Abdul ya ce wa Farida zai kai Ummi makarantar su Abdul, amma ta ce bata yadda ba, sai dai ya nemi wata mai arha ya kai Ummi, dan ba zai daidaita ta da yaranta ba. Staff school ya saka Ummi ta nan makarantar da yake lecturing. Makarantar Islamiyya ma wata daban ya saka Ummi, sai dai makaranta ce mai kyau sosai, ana karatu don akwai 'ya'yan manya a makarantar. Duk wanda ya shigo gidan nan ya ga Ummi sai Farida ta ce musu Ummi sabuwar 'yar aiki ta yi, su yi ta yaba ƙoƙarin Ummi. Yarinya ƙarama amma ba ta da jin jikinta. Ko da Ummi ta fara zuwa makaranta a nan ɗin ma bata sauya zani ba, saboda bata tsira daga cin zarafi daga ɗalibai ba saboda launin fatarta da ta idonta. Wahala ta ƙara ƙaruwar wa Ummi aka ga zuwa makaranta ga kuma aikin gida tamkar jakarsu. Hatta Rahama idan ta dawo daga makaranta har wankin fan da bireziya haka take watso wa Ummi. Ƙarewar wulaƙanci har da wando mai jini sai ta cire ta ba wa Ummi ta wanke mata. Iya shege da rashin kunya kuwa a wurin su Inti ba a magana. Sai ta gyara wuri su ɓata, idan suka ci abinci sai ta bi ta ɗauke musu kwanuka. Sai dai kawu Yahaya baya iya magana. Yana ji yana gani Farida da ƙanwarta suka mayar da Ummi baiwa, banda cin mutunci da wulaƙanci da muzanta halittarta. Don har haramta mata zaman kan kujerar falo aka yi, wai kar ta shafa baƙi a jikin kujerar. Abdul ne ma ba ruwansa da ita, dama shi ba wani magana ya cika yi sosai ba. Yau ma Farida ta tafi gida wai suna biki, ga tsohon ciki amma kamar akuya saboda gantali. Gashi tana cikin watanta na haihuwa. Daga Ummi sai Abdul sai kuma kawu Yahaya da yake gida. Tana ta aikace aikace cikin tausayawa kawu Yahaya ya ce, "Sannu da aiki Ummi na, ki samu ki je ki kwanta ki huta." Ta yi murmushi ta ce, "Kawu, na kusa gamawa ai." "Ummi, kin daina kirana da Abba dai sai kawu ko?" Ta yi shiru tana murmushin yaƙe. Bayan ta koma kicin ya numfasa ya ce, "Yaya Abdul?" Ya ɗago ya ce, "Na'am Abba." Yanzu muna tare muna rayuwar mu gwanin sha'awa. Kuna rayuwa tsakaninmu cikin jin daɗi hakan yana yi muku daɗi ko? Ya yi murmushi ya ce, "Sosai ma kuwa Abba." Allah sarki, kamar haka idan Allah ya so a kowane lokaci zai iya raba mu.
Muna raye ba tare da wani ya mutu ba, amma zai iya raba mu. Kamar yadda ya ɗauke mahaifin Ummi ya raba ta da mahaifiyarta ya kawo ta zama a cikin mu. Ina kallon duk abin da mamanku take yi wa yarinyar nan da ita da ƙannenka, ko ban ce komai ba Allah yana kallon komai. Dan Allah ko daga gare ka ko daga ɓangaren ka ne ta samu sassauci, ba dan Allah baya son ta ya ɗauki mahaifinta ba ya kawo ta cikin mu ba. Za ka so a yi treating ɗin ƙannenka kamar yadda ake treating ɗin Ummi? Jiki a sanye Abdul ya girgiza kai. To dan Allah ka dinga nuna wa 'yan uwanka Ummi mutum ce kuma 'ya ce kamar ku. Muzanta ta da bautar da ita ba shi da wata fa'ida. Ya dinga yi wa Abdul nasiha sai duk jikinsa ya sanyi. Sai dare sannan suka dawo, suna dawowa gidan kamar sun dawo da dauɗa. Suka cire kaya suka zubar, suka ci abinci, suka baje kwanuka. Abdul ya tarar da ita a kicin tana ta wanke kwanukan da suka ci abinci. Ya kalli Ummi ya ce, "Ki je ki kwanta, ya kamata ki huta." Ummi ta ce, "Kwanukan nan zan ƙarasa wankewa." Ya ce, "Bari na taya ki." Maza ba sa wanke-wanke. Tunda ta zo gidan nan maganar kirki ba ta taɓa haɗa su ba. Ba ruwansa da ita, don haka yau ta ji mamakin cewa da ya yi zai taya ta aikin. Shi dai tunda Abba ya yi masa wannan nasihar ɗazu gaba ɗaya sai tausayin Ummi ya kama shi. Kallonsa take yi tana mamakin yadda yake kikkife mata kwanukan. Ummi sai cewa take yi, "Ka bar shi fa yaya Abdul. Uban me kake yi a kicin ɗin nan?" Rahama ta yi magana tana shigowa hannunta riƙe da indomi. "Aiki nake taya ta." Ta watsa wa Ummi indomi ta ce idan ta gama ta dafa mata guda biyu. Ko da wasa Ummi babu alamar gazawa a fuskarta ta dafa mata indomi. Abdul yana biye da ita ta gama, ya yi zaton kwanciya Ummi za ta yi, amma ta kwaso uwar guga ta hau yi. Kayansu da na babarsu da na Rahama. Abdul ya zuba mata ido tana ta sauri ta kammala gugar don tana da assignment. Tana yi yana ƙoƙarin yi mata hira. Amma kasancewa ba sabawa suka yi ba ya saka ya sauko ya ce bari ya taya ta. Ba iya gugar ya yi ba, Ummi tana nuna masa yadda zai yi. Sai dai bisa tsautsayi Abdul ya ƙona rigar babarsa ta les, babban les ba ƙarami ba. Hakan ya yi daidai da fitowar Rahama ta gansa a tare da dutsen guga. Ta buɗe murya ta ce, "Anti Farida, zo ki ga. Zo ki ga bariki, aikin da ake saka ta take rabawa da 'ya'yan gida." Abdul ya ce, "Ni ne na ce zan taya ta fa." Farida da ƙyar ta ƙaraso falon saboda ciwon baya da mara da take. "Uban me kake yi a nan a wannan daren?" Ya ce, "Ba komai." "Tashi ka wuce ka je ka kwanta." Ya tashi ya nufi hanyar ɗakinsa. Idonta ya sauka akan rigar leshinta da sawarta uku an ƙona rigar. Ashar ta lailayo ta ɗago rigar ta ce, "Rigar tawa kika ƙona mini? Don ubanki, dan baki da mutunci, baki da hankali." "Anti, dan Allah ki yi haƙuri, tsautsayi ne, ban san za ta ƙone ba." "Wallahi sai na ƙona ki da iron ɗin nan. Ke wallahi sai na fanshe rigata. Kut, lallai baki da hankali." Miƙewa Ummi ta yi ta fara kuka tana bata haƙuri, amma Rahama ta danƙo ta ta danne ta danne. Farida ta sake jona iron ɗin ya ɗau zafi ta nufo Ummi. Ihu Ummi take yi tana yi musu magiya su yi haƙuri, amma cike da mugunta da zalunci Rahama ta danne Ummi a ƙasa ta cusa mata ɗan kwali a baki ta yadda sautin ihunta ba zai fita sosai ba. Ta ɗage wa Ummi riga, Farida ta dinga Nana mata iron ɗin nan a cikinta da zafinsa da komai. Wata irin miƙa Ummi take saboda azabar da take ratsa ta. Take ta saki fitsari saboda azabar zafi da ya ratsa ta. Abdul har ya je ɗakinsa ya tuna ya ƙona rigar mama, kuma ƙila Ummi za ta hukunta. Don haka ya juyo da sauri ya dawo falon. A gigice ya ƙarasa wurin ganin bala'i da izayar da ake yi wa Ummi. "Mama, don Allah ku bari. Ba a yi wa mutum azaba da wuta." Fitsarin da Ummi ta saki ya sanya Rahama cika ta, ta rufe ta da duka saboda ta ɓata mata jiki da fitsari. Ta fiske hijabi da hular kan Ummi. A take dogon gashinta mai matuƙar santsi ya zubo har fuskarta. Rahama ta ce, "Kut, wannan gashi ko attach?" Ta yi magana tana jan gashin Ummi da ƙarfin gaske. Ummi jikinta ya dinga rawa ta kasa ihu saboda azaba. Ta riƙe gashinta da Rahama ta cika hannu da shi. Abdul ya fara ƙoƙarin ture Rahama daga kan Ummi. Farida ta kai ƙafa za ta daki Ummi ta zame da ruwan fitsarin da Ummi ta faɗi. Wani irin ihu ta kurma Rahama ta ɗaga Ummi ta nufe ta a gigice. Ummi ta samu ta lallaɓa ta tashi da gudu ta tafi ɗakinta. Ban ɗaki ta shiga ta cire rigarta ta dinga zuba ruwan famfo a cikinta tana jin tamkar wurin ci yake yi da wuta. Ga wani irin azaba da kanta yake yi har wani jiri take yi. Kankace kwabo jini ya fara zuba daga jikin Farida. Jikinta ya fara ƙaƙƙafewa. Rahama ta ce Abdul ya yi sauri, yi sauri ka je ka taso Abban. Abdul ya tafi da gudu ɗakin da mahaifinsa yake ta bacci saboda a gajiye yake sosai, duk wainar da ake toyawa bai sani ba. "Abba, Abba, ka tashi, mama ta faɗi ƙasa." Da ƙyar ya buɗe ido ya kalli Abdul ya ce, "Me ya faru?" "Mama ce ta faɗi a falo." Agogo ya kalla, 1 saura na dare. Me ta je yi a falo yanzu? Ya sauko daga kan gadon Suka fito falo tare, sai ƙauri yake ji saboda ayan da aka bari a jone. Jini take zubarwa sosai cikin gucewar hankali. Da sauri Kawu Yaya ya ɗauko makullin motarsa, da ƙyar suka ɗaga Farida saboda nauyin cikinta. Suka bar Abdul a gida suka tafi asibiti. Ummi bata san abin da ake ciki ba, tana can tana jinyar cikinta da suka ƙona da dutsen guga. Ta zauna ta yi shiru tana tunanin me ta aikata da ya sanya kowa baya son ta ta ji daɗi. Kowa ba babban burinsa shine ya cutar da ita ta yi kuka. Ta ɗauki Vaseline ta shafa wa wurin, duk da haka sai da ya fara ɗurar ruwa, duk fatar cikin ta tashi. Idris a tunaninsa tafiyar Ummi shine samun sassauci a gare shi, ya yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Hashim kuwa iya ta sako shi a gaba da cin mutunci. Ko gaisuwarsa ta daina amsawa saboda haushin gaya wa Kawu Yahaya abin da ake ciki da ya sanya Yahaya yana yi musu kallon azzalumai. Idris ya lallaɓa ya ci gaba da zuwa wurin Hindu, yana son ya hillace ta su aikata alfasha tunda iyayenta sun ƙi ya aure ta. Gulmace-gulmace suka dinga yawo akan azabtarwa da Iya ta yi wa Ummi da wanda Idris ya yi wa Ummi, tare da ƙoƙarin bankaɗe asirin dalilin da ya sanya aka fasa auren Idris da Hindu. Ana ta zagin sa a unguwa, aure wata ɗaya ya mutu. Hakanan sai Ummi ta dinga yi wa Idris gizo idan ya je gidan da suka zauna, ko kuma ya yi ta mafarkin tana yi masa mugun kallo tana kuka. Gashi duk wannan abin da ya faru ya kasa daina jin sha'awar Ummi, ya kuma kasa manta yadda jikinta ke da matuƙar taushi kamar auduga. Tun da yake leƙe-leƙensa bai taɓa taɓa mace mai laushin fatar Ummi ba, gashi dai ko man shafawar kirki bata da shi, amma fatar ta har wani irin santsi take yi. Ya dinga tuhumar kansa da ganin wautarsa na kasa daurewa ya sauke abin da yake damunsa game da Ummi kan su rabu, amma da ya tuna annakiyar dauɗar da ke jikinta da kuma warin da take yi sai ya yi tsaki. A rashin Ummi ya ci gaba da ƙoƙarin hillatar Hindu ya yi lalata da ita. Hindu yarinya ce 'yar shekara 16, gidansu suna da tarbiyya sosai, don haka sai wahalar da Idris take, ta ƙi bashi haɗin kai, sai dai tana matuƙar son ƙaunar Idris. Likitoci suka rufu akan Farida ana ta ƙoƙarin ceto ranta, sai dai jini ya ƙi tsayawa. Ƙarshe aka ce tiyata za a shiga da ita da gaggawa a cire mata cikin, dan ta fara jijjiga ga jini ya ɓalle. A daren aka shiga da ita tiyata aka ciro 'ya mace, sai dai bata san inda kanta yake ba har aka fito da ita. Ita kanta yarinyar ta ƙi yin kuka, aka yi ta fama sai dai ta yi kaɗan ta yi shiru. Ga rashin isasshiyar oxygen a jikinta, sai da aka saka mata oxygen. Ta dinga kuka tare da ɗora zargin hakan akan Ummi. Rahama ta dinga kuka tare da ɗora zargin hakan akan Ummi, sai dai ta yi shiru bata gaya wa baban su Abdul abin da ya faru ba. Abdul kuwa a gida aka bar shi, ya kasa zaune ya kasa tsaye, musamman yadda ya kasa manta ganin jini na zuba a jikin maman shi. Ummi bacci sai ɓarawo ya kwashe ta, shi ma a rigingine ta kwanta. Da asuba ta tashi ta yi sallah, fatar cikinta duk ta ɗaga ta yi wani iri saboda ƙuna. Bayan ta idar da sallah ta lallaɓa ta fito falon, ta tarar da wurin duk jini, ga kayan gugar duk a watse a wurin. Tsaf ta gyara wurin, ta kwashe kayan gugar, ta shiga kicin ta ɗora ruwan shayi, sai lallaɓa jikinta take yi saboda raɗaɗin da take ji a cikinta. Ta sake fitowa falo ta tarar da Abdul a tsaye yana kallon ta. Ta kalle shi ta ce, "Yaya Abdul." "Na'am." "Ya jikin, wurin ya ƙone?" Ta ce, "Eh, amma ba sosai ba." Ya ce, "Mama fa a asibiti ta kwana." Zaro ido Ummi ta ce, "Me ya same ta?" "Faɗuwa ta yi," magana cikin damuwa. Sai a lokacin Ummi ta tuna ta ga Farida ta zame ta faɗi, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya jikin?" "Ni ma ban sani ba, tunda suka tafi ba su dawo ba." Ummi ta ce, "Allah ya sa tana lafiya." Ya amsa da amin. Suna tsaye suna jajantawa sai ga Abba ya yi sallama. Duk suka zura masa ido suna yi masa sannu da zuwa. "An yi wa mamanku aiki an ciro baby girl, sai dai dukkansu they are under special care, duk ba su da lafiya." Ummi ta ce, "Subhanallah, Allah ya ba su lafiya." Ya amsa da amin. "Ummi na san kin yi breakfast. Ki zuba wani a flask a kai musu asibiti. Ku shirya na ajiye ku a makaranta. Ina su Kausar?" "Ba su tashi ba." "Kamar yaya, ƙarfe 7 saura ba za su makaranta ba ne?" A fusace ya nufi ɗakin su ya taso su da bulala. Ƙarshe sai dai da suka makara. Jin mamansu na asibiti ya sanya duk suka dinga kuka, haka ya kai su makaranta ya wuce asibiti. Gumin da Ummi take yi ya dinga taɓa wurin ƙunar, ga kuma rigar makaranta, hakan ba ƙaramin takura ta yi ba. Sai dai duk da abin da Farida da ƙanwarta suka yi mata, tunaninta yana kan yaya jikin Faridan yake. Kasancewar Rahama ce a can asibitin tare da Farida, sai ya zamana kusan kula da ragamar gidan yana hannun Ummi. Kai ba ka ce babu mace a gidan ba, dan aikin gidan ita take, har kawunta sai da ya yaba wa ƙoƙarinta tare da jinjina mata, dan hatta abincin da za a kai asibiti ita take dafawa. Gefe guda Abdul ne yake takawa su Inti birki, dan tana yi musu wahala amma ba sa gani. Sai suka tsiri cewa ai Anty Rahama ta ce musu Ummi ce ta saka mamansu ta faɗi, su yi ta yi mata rashin mutunci da wulaƙanci. Kwanan Farida 2 a asibiti aka Samo kanta da ƙyar. Kawu Yahaya ya ɗauki su Ummi ya tafi da su asibitin duba ta. Sai dai yanayin kallon da 'yan uwan Farida ke yi mata ya sanya ta sha jinin jikinta. Don ko sannu da ta yi wa Faridan bata amsa ba. Tana kwance jaririyar a kusa da ita ana ƙara mata jini. Sai dai kasancewar baban su Abdul yana wurin, ba su iya cewa Ummi komai ba. Ummi fa ƙuna ta dinga jagwalgwalewa, ga ƙaiƙayi tana yi mata. Ta tuna ta taɓa ƙonewa a ƙafarta lokacin tana ƙauye. Na'ima ta dinga shafa mata zuma, don haka ta ce wa baban su Abdul ya san mata zumar da yake shan shayi. Ya yi murmushi ya ce, "Zumar da ga ta nan kaya guda, ai ba sai kin tambaye ni ba ummana." Ta samu abu ta tsiyaya take amfani da ita a ƙunar, don har wurin cibiyarta ta ƙone. Kwanan Farida 5 a asibiti aka sallamo su. Babu tsammani Ummi ta dawo daga makarantar boko, ta dawo ta tarar da an cika gidan. Ta ƙarasa falon ta durƙusa tana gaishe su, sai dai ba su amsa ba. Rama ta janyo hijabinta har tsakiyar falon ta ce, "Kun ganta nan azzaluma, ita ta kusa kashe Anti Farida, ita ta kayar da ita." To ai da Farida cewa ta mai aikin ta ce, ba 'yar aiki ba ce, 'yar wan mai gidan nan ce. Ƙanwar baban su Farida ta ce, "Kuma shi babu matakin da ya ɗauka?" Farida na daga kwance ta ce, "Wani mataki zai ɗauka? Kin ga faman da na yi akan ba zan zauna da ita ba ya dage, ni kuwa na samu 'yar aiki. Ai kuwa idan baki yi hankali ba ta kashe ki wata." Ummi ta yi shiru ta sunkuyar da kai. Wata yayarsu ta dunƙule hannu ta ɗirka mata duka a tsakiyar ka. Ta ce, "Wallahi da kin kashe ta sai kin yi prison daga ke har ubanki." Rama ta ce, "An ce ubanta ya mutu ai. Matsiyaciyar yarinya, da ya bar wata tsiya da ba a ganki a nan ba, har kike ƙoƙarin kashe mana 'ya. Ni wannan anya ma ba mayya bace ba, kalli ƙwayar idon ta fa." Wata a gefe ta yi sharaf ta ce, "Wace iri ce? Turo min ita nan. Ai ni ina gane maye." Matar ta ja Ummi kamar tana jan shara ta dungurarwa da ɗayar matar ita. Tuni Ummi ta fara kuka, ga zafin duka ga na cin mutunci. "Ke, ɗago idonki na gani." Ummi ta sunkuyar da kai ta kasa ɗagwa. "Ba za ki ɗago ba sai na mare ki." Ummi ta kasa, ta sake fashewa da kuka. Ai kuwa matan nan babu tsoron Allah ta sauke wa Ummi yatsunta a fuska. Iya ƙarfinta sai da ta hantsila gefe. "Wallahi za ta iya yiwuwa mayya ce, tunda ta kasa haɗa ido da ni. Shegiya, ga baƙi kamar 'yan maƙera." Suka ci wa Ummi mutunci son ransu saboda abin kunya da yawansu za su haifi Ummi, amma kasancewar ba 'yarsu bace ba suka dinga muzanta ta suna aibata ta. Ta yi kukan da tunda aka kawo ta gidan bata yi irinsa ba, har ta fara tunanin ko roƙon Kawu Yahaya za ta yi mayar da ita ƙauye. Sai dai gabanta ya faɗi da tuna irin azabar da ta sha a ƙauye. Da sauri ta girgiza kanta har da istighfari, ta fara ƙoƙarin auna zaman nan da na can wanne ya fi sauƙi. Duk zaluncin iya bata taɓa ƙona ta da wuta ba. Illa iyaka duk laifin da ta yi jikinta zai gaya mata. Nan kuma duk rintsi ko ba a bata abinci sau uku ba, ba za ta kwana da yunwa ba. Kuma tana da kayan makaranta da na sa, duk da babu yawa, kuma tana da takalmi da sauran abin da ba a rasa ba. Mama, me yasa ba sa so na ne? Laifin me na yi? Me yasa idona yake ba kalan na mutane ba? Duk abin da na yi mutane sai sun tsane ni, ko a gida ko a makaranta. Ta yi magana tana ganin fuskar Mariya a idonta, tana jin tamkar ta ga mamanta ta bayyana. Ta yi kuka ta gaji, ta duba sabulun wankanta ya ƙare, ta yi wankan a haka ta shirya Islamiyya. Ta fice ba tare da kowa ya sani ba. Dama kuɗin motar zuwa Islamiyyar ma idan Kawu Yahaya yana nan yana bata, ko ya bawa Farida ta bata, idan ta ga dama ta bata ko ta ƙi bata wanda zai ishe ta. Shi ma saboda tana biyawa ɗauko su Inti daga tasu makarantar Islamiyya. Dan Abdul ba lokaci ɗaya suke tashi ba, shi sai ƙarfe 6, su kuma tun 4:30 ake tashin su. Don haka Ummi tafiyar ƙafa ta sha kan ta je makarantar, nan ma da ta je sai da aka dake ta don ta makara. Zama ta yi shiru a ajin
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.
Ma.